Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Min, mallakar Asha Angel. Katon mansion ne babba wanda yake ɗauke da katon part guda ɗaya, sai kuma ƙaramin part da ke gefe. Motoci ne birjik a parking space ɗin. Wani saurayi na hango jingine da mota yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Baki ne kyakkyawa mai gemu, yana sanye da kaftin, ya murza hula tangaran. Kana kallon shi a nitse, daga ganinsa baya da damuwa. Kai tsaye take tunkarar inda yake, fuskar ta a murtuke, she looks stubborn. Tana sanye da atamfa ɗinkin tibubu wadda ta yi suiting ɗinta, ta kashe ɗauri samfurin ture ka gatsiya. Tana da matuƙar kyau, brown skin da gare ta, ga ta doguwa siririya. Tana tafiya baki ɗaya jikinta yana girgiza, yana hangota ya washe baki yana murmushi. Sai da ta yi mishi wani mugun kallo, idanunta a tsaitsaye, sannan cike da tsiwa ta ce, "Usman, how dare you? Na faɗa maka kada in ƙara ganin ka a gidan nan, amma saboda naci shine ka dawo. Na faɗa maka na daina soyayyar, ana dole ne?" Cikin murmushi ya ce mata, "Calm down Arfat, ki kwantar da hankalinki." Arfat ta watsa hannuwa a iska ta ce, "Calm down fa ka ce." Da mamaki yake kallon ta, har yanzu yana mamakin sauyawar da ta yi a lokaci guda daga Arfat da ya sani zuwa wata daban. Fuskar sa ɗauke da damuwa ya ce, "I don't mean to upset you. Idan na yi miki laifi ne sai ki faɗa min, sai in baki haƙuri." Arfat ta ce, "Babu laifin da kai min, soyayyar ce fa da ake yi dai, to na daina." Usman ya soma girgiza kai yana ba Arfat haƙuri. Arfat ɗin da na sani ce kuwa yadda take so na? Kamar zai yi kuka ya furta, "Lailatul Rahman, kada ki yi min haka. Duk tsayin lokacin da muka ɗauka muna gina soyayyar mu mai cike da tsafta, sai yanzu da na gama nutso a cikin kogin sanki sannan ki ce mu rabu? Ba zan iya rabuwa da ke ba." Arfat ta ce, "Ni kuma zan iya rabuwa da kai." "No Arfat, kar ki aikata min haka." Arfat ta juyo da kai tana kwalawa security kira. Ɗaya daga cikin securities ɗin ne ya ƙaraso. Kamar sauran yana sanye da suit ne baƙaƙe. Ƙato ne maji ƙarfi ya ce, "Yes." Arfat ta ce, "Ka tabbata ka janye motarsa daga gidan nan, kuma daga yau kada a ƙara barin sa ya shigo gidan nan, otherwise you know what in capable of doing." "Yes ma." Usman ya ce, "Please Arfat, don't do this." Arfat ta ce, "Idan kana son ka tsira da mutuncinka to ka fita daga cikin sha'anina, sannan kuma na yanke decision, na daina soyayya da kai har abada." Ta juya ta nufi ƙofar shiga falo, tana jin yana kiran sunanta amma bata juyo ba. Ta shiga bedroom ta durƙushe ƙasa tare da fashewa da kuka. "I'm sorry Usman, idan na ci gaba da kasancewa tare da kai za su illata ka ne, shi yasa na rabu da kai. I'm really sorry, I don't mean to hurt you." Motsi ta ji, ta ruga ban ɗaki ta kunna tap tana wanke fuskarta. Wasu hawaye ne suna zubo mata. Ta jima sannan ta sakar wa kanta shower ta fito. Ta saka gown ta rufe kanta da mayafi. Ta kwanta akan gado ta yi lamo tana tunani akan yadda rayuwa take wasan kura da ita, akan abin da babu laifinta a ciki, akan abin da aka yi tun kafin a haifi kakan kakanta. Ta janyo wayarta ta shiga yanar gizo. Baki ɗaya history ɗinta tana bincike ne akan Jinnul Ashik. Call ne ya shigo wayar, ta yi jim tana kallon sunan da ke akan majigin wayar. Salma. Miss calls biyar aka jera mata amma bata yi picking ba, duk da kasancewar wayar a hannunta take. Text message aka tura mata, "A sanadinki yayi accident." Da sauri ta danna wa nambar kira har jikinta yana rawa. Daga ɗaya ɓangaren muryar mace ne tana ta kuka ta ce, "Arfat, kin cuce mu a rayuwa, kin tarwatsa mana farin ciki, amma babu komai, ki je mun barki da Allah. Allah ya isa mu, Allah zai yi mana sakayya. Mutum mai fara'a da son mutane kin mayar da shi haka saboda son zuciyarki." Arfat ta kashe da kuka tana faɗin, "No, kuna wani asibiti ne?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Me zaki bayan ke ce sanadin komai? Allah baya barin zalunci, ki jira ranar sakamako." Arfat tana magana ta ji shiru, tana dubawa ta ga an katse kiran. Ta faɗa akan gado ta dafe kai tana kuka. Sai kuma ta maida akalan kiranta zuwa wata namba. Yana picking ta ce, "Zan yi maka message yanzu and I want you to look into it and get back to me immediately. It is urgent." Ta yi hugging call ɗin ta tura text message. Ta zura long hijab a saman kayan da suke jikinta, ta suri makullin motar ta fice. Ta danna horn, mai gadi ya wangame mata gate, ta danna motar waje. Text message ne ya shigo wayar, tana dubawa ta sauya akalan motar zuwa wata hanya. Cikin mintuna kaɗan ta ƙarasa asibitin, ta yi fakin motar ta. Da gudunta ta shiga emergency, ta yi turs ganin su a tsaitsaye, kowanne fuskarsa ɗauke da damuwa. A hankali ta soma ja da baya tana girgiza kai while saying, "Why, why, why me? After all ba ni bace na yi amfani da ku." Salma ce ta hango ta cike da ɓacin rai, ta nufo inda take, ta kama hannunta ta ja ta ta wurgar da ita waje. Tana hawaye a lokaci guda, fuskar ta ɗauke da ɓacin rai ta ce, "Me kike Kike yi a nan bayan ke ce sanadin komai? Duk abin da ya faru da shi ke ce sanadi. Don haka ki wuce ki bar mu da bakin cikin da muke ciki. Please don't make it hard for us. Just leave. Kin raba mu da farin cikin mu. Arfat ta fashe da kuka. Salma, ba ni da laifi, ba laifi na ba ne. Salma ta haɗe hannayenta waje guda ta ce, "Then who is fault it is? Maybe it is his fault for falling in love with you. Na roƙe ki, ki fita ki bar mu da bakin cikin da muke ciki." Arfat ta soma tafiya a hankali tana girgiza kai yayin da hawaye suke zubowa daga idanunta. Ta zauna akan bench tare da dafe kai tana zubar da hawaye. Cikin ranta ta ce, "Me yasa ba za ku fahimce ni ba? Ku fahimce ni. Sun ce idan ban rabu da shi ba za su cutar da shi. Sun ce idan ban rabu da shi ba za su batar da shi. Ba ni da wani zaɓin da ya wuce in rabu da shi domin kuɓutar da rayuwarsa. Shin yaushe ne za su rabu da ni? Shin yaushe ne za su bari in yi aure? Tun yanzu da nake da ƙananan shekaru sun ce ba za su bari in yi aure ba. Shin haka nan zan zauna in yi shekaru har in kai lokacin aure in zarce ba tare da na yi shi ba? Sun cuce ni, su ne suka janyo min saboda son abin duniya da kuma son zuciya irin nasu." Ta jima a haka, ganin zama ba zai yi mata ba kuma ba za ta iya driving ba a halin da take ciki. Ta fiddo wayarta ta lalubo lambar da ta yi saving da Abba na. Yana picking ta ce, "Abba, ban iya driving da kaina, a aiko wani ya zo ya ɗauke ni." Ta yi hanging kiran, ta yi ƙasa da kanta, fuskar ta ɗauke da damuwa, tana tunani akan abubuwan da ke faruwa da ita, yadda rayuwa take wasan kura da ita akan abin da ba ita ta aikata ba, abin da aka aikata tun kafin haihuwa kakanninta. Muryar namiji ta ji a saman kanta yana cewa, "Arfat, makullin." Ba tare da ta ɗago ba ta miƙa mishi makullin tare da mishi pointing inda motar take. Footstep ta ji alamar yana tafiya ne, ta ɗago jin har lokacin kamshinsa yana manne da wajen. Bayansa kawai ta hango, ta miƙe ta bayan shi, ta buɗe back seat ta yi relaxing tare da rufe idanunta ba tare da ta damu da ganin kowaye ba. Yana parking motar ta balle murfin motar ta wuce ciki. Sai da ta goge hawayen da suke akan fuskar ta sannan ta shiga falon. Abba, Ummi, Sultan da Nabila ta tara. Nabila ta ruga da gudu ta rungume ta. Arfat ta kirkiro murmushi ta ce, "Hi." Abba ya ce, "Arfat, me ya kai ki asibiti?" Sai da ta yi sama da fuskar ta ta mai da hawayen da suke shirin zubo mata sannan ta ce, "Na ba ku labari akan mafarke-mafarken da nake yi da kuma barazana da suke yi min akan idan ban rabu da Umar ba za su batar da shi. Na ce ya rabu da ni, shine yayi accident." Ta juya ta nufi saman bene ɗakin ta, sai da ta watsa ruwa sannan ta kwanta. Bacci ne ya awon gaba da ita wanda yake tare da mafarkai masu cike da tsoratarwa da razanarwa. Washe gari tun da safe ta shiga kicin ta hada breakfast ta saka a basket, ta yi wanka, ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da siket, ta zura dogon hijabinta ta sako ƙasa. Tana tafiya ne a hankali da sanda kamar mara gaskiya. Ummi da ke kallon ta tun da ta sauko ta ce, "Ina zaki je?" Arfat ta yi turus tare da ware idanu ta ce, "Zan je asibiti ne ganin sa." Ummi ta yi pointing steps din strictly ta ce, "Go back to your room, babu inda zaki je." Arfat ta ce, "Amma Ummi." Ummi ta daka mata tsawa tana faɗin, "Laila, get the hell out of my sight, go back to your room now." Arfat ta juya da gudu ta koma bedroom ɗinta ta faɗa akan gado tare da fashewa da kuka. Ummi ce ta shigo, zama ta yi a bakin gado ta dafa ta tana faɗin, "Laila, zuwanki wajen shi ba shi da amfani, it will only complicate things, there is nothing you can do. Ki mishi addu'a Allah ya bashi lafiya kawai." Arfat ta rungume ta tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Why Ummi, me yasa?" Ummi ta ce, "Allah zai kawo miki mafita, ki saki ranki ki ci gaba da yi mishi addu'a." Arfat ta kirkiro murmushin ƙarfin hali ta ce, "Insha Allah, Allah ya miki albarka, amin." Umma ta ce, "And I almost forget, Aisha ta kira, jibi za ta aiko baby tare da direba, ki je da ita, telanta zai auna ta kuma za ki amso mata ɗinkunanta da ke a wajen shi." Arfat ta ce, "Alright, Allah ya kai mu." Umma ta ce, "Amin." Ta miƙe ta fita. Bayan kwana 2 Arfat ce ta fito harabar gidan tana riƙe da hannun wata cute yarinya yar kimanin shekaru 9, tana sanye da hijabi har ƙasa yayin da ta rufe fuskarta da niqab, tana mata kallon so. Kai tsaye suka nufi wata sabuwar mota ash ƙirar Mercedes Benz. Ta danna horn, mai gadi ya wangame mata gate, ta danna motar waje. A daidai wani bene ta yi parking, ta kalli rubutun da ke akan shagon ɗinkin, sannan ta balle murfin motar ta fito tana riƙe da hannun baby suka nufi shagon ɗinkin. Tana tafiya da hijabinta a jikinta yana sharar ƙasa. Sai da ta yi sallama sannan ta shiga. Samarin da ke cikin shagon ɗinkin suka amsa sallamar ta. Ce, "Najib fa?" "Najib yanzu aka kira shi ya tafi gida." "Ok, dama zan amshi ɗinkuna antina ne a wajen shi. Ga waya ta, ku saka min number shi in kira shi. Ga wayar nan ya batta tana caji." Arfat ta dafe kai sai kuma ta ce, "Ok, bara na jira shi a mota. Idan ya dawo ku ce yayi min magana. That is my car, ash kalar can." "Ok." Ta juya tana riƙe da hannun baby suka koma cikin mota. Baby ta ce, "Angel, game." Arfat ta miƙa mata iPad ɗinta tare da biskit, ta yi relaxing tare da limshe idanu. Tunanin Usman ne ya soma dawo mata aka. Da sauri ta buɗe murfin motar ta zuro kafafunta tana kallon waje. Ji ta yi bugun zuciyarta ya ƙaru, ta dafe saitin zuciyarta tana mamakin dalilin faruwar wannan al'amari. Hango shi ta yi zaune akan mota tare da wasu samari. Sai da gabanta ya yanke ya faɗi. The more ta kalle shi, the more take jin yana ƙara mata kyau. The more take kallon shi, the more take jin yana ƙara shiga ranta. Nan ta ƙara mishi kallo, ta hango shi yana murmushi. Komai nashi burge.
Burge ta yake. Fari ne sosai, har yellow skin ɗinsa take saboda haske. He is damn cute, good looking saurayi, kyakkyawan buzu, yana sanye da brown shadda, ya murza hula zanna bukar. Da sauri ta kawar da kanta ganin zai juyo, ta juya da kanta ta ci gaba da kallonsa. Kallon shi kawai yana saka bugun zuciyarta a ruwa. Kallon shi kawai yana saka ta ta ji ta a cikin kwanciyar hankali. Ta shagala da kallon shi har bata san lokacin da Baby ta fita daga motar ba. Juyowa yayi da sauri ta kawar da kanta, pretending as tana danna waya, duk ba zai lura da ita ba. "Salam alaiki," ta jiyo muryar namiji. Arfat ta ware ido ganin sa a tsaye akan ta yana murmushi, tana kallon sa da mamaki kwance a fuskar sa. Da sauri ta gyara yanayin fuskar ta ganin Baby da ta yi riƙe da hannunsa, pretending like he scared her. Ta ce, "Wa alaikas salam, sorry, she must have disturbed you." Baby ta ce, "No, I did not disturb him, he is my new friend." Arfat ta janyo hannunta tana faɗin, "Nagode, sorry I was carried away." Ta fita ban lura ba. Ya ce, "All right." Ya juya ya koma cikin yan uwansa. Ta bi bayan shi da kallo, bata ko da kiftawa. Tana ganin zai juyo ta yi sauri ta kawar da kanta. Ta wutsiyar idanu ta lura da ɗaga Baby da hannu ya, ita ma ta ɗaga mishi hannu, ya koma ya zauna akan motar. Baby ta ce, "Angel." Arfat ta firgigit daga kallonsa ta ce, "Me?" Baby ta ce, "Kin yi shiru ba kya hira. It is annoying, zan je wajen uncle yayi min hira." Arfat ta riƙe hannunta ta ce, "A'a, babu inda zaki je." Baby ta fisge hannunta ta gudu wajen su. Sai da ya kalli inda Arfat take sannan ya ɗora Baby a bayan motar. Ta yi jim tana kallon shi, she can't take her eyes from him. Ji take kamar an saka magnet a tsakanin idanunta da shi. To biyu yana kama ta tana kallon shi. Ta yi ƙasa da kanta tana faɗin, "Na bani, ko da yake dole ne in kalli inda yake tunda diyar mutane tana wajen shi, kuma ni ba sanin shi nayi ba." Ta miƙe kanta kenan ta yi musu sallama. "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam, ku yi haƙuri, na riƙe ta amma ta gudu." Ɗaya daga cikin su ya ce, "Kada ki damu." Baby ta ce, "Ba zan bi ki ba." Arfat ta ce, "Hi you, to mu je, let's go." Baby ta maƙe kafaɗa tana faɗin, "No, baki hira sai ki yi wa mutum shuru. Na ce ki taho mu tafi." Sai a lokacin yayi magana, "Za ku wuce ne?" Arfat ta ce, "A'a, tukunna dai, ɗinki na zo amsa wajen Najib kuma baya nan, an kira shi gida, wayar shi tana shagon, so I have to wait." Ɗaya daga cikin su ya ce, "Ina da nambar kanwar shi, let me call her." Arfat ta ce, "Nagode baby, let's go." Baby ta turo baki ta ce, "I'm going nowhere, ke baki min hira sai ki shiru." Ya ce, "Kada ki damu, idan kin tashi tafiya zan kawo ta." Ta ce, "Alright then, thank you and sorry for disturbing you." Ta juya ta koma cikin motar ta tana satar kallon shi daga lokaci zuwa lokaci. Babu jimawa Najib ya dawo akan bike, yana shiga shagon ya fito heading to her car. Yayi mata sallama, ta amsa mishi, "Wa alaikas salam Najib, right?" Najib ya ce, "Eh, shine, ki haƙuri, an kira ni gida ne kuma na manta wayar a shago." Arfat ta ce, "Don't worry, Hajiya Aisha ta aiko ni, zan amsar mata ɗinkunanta a wajenka an zaka ɗauki measurement na baby." Najib ya ce, "Eh, mun yi haka da ita, na gama ɗinkunan suna ciki, bari na kawo miki. Ina bebin take?" Arfat ta ce, "Ga ta can wajen mutumin can, bara in shigo da ita shagon sai ka auna ta." Najib ya ce, "Alright." Arfat ta fito daga motar tare da rufe ta, ta nufi inda suke, tana dosar inda yake, bugun zuciyarta yana ƙara ƙaruwa. Ta ce, "Na gode." Ya zo, "Baby, mu je a auna ki mu wuce gida." Baby ta kalle shi ta ce, "Uncle, let's go." Ya ce, "Sure." Ya duro daga saman motar ya kama hannunta, a tare suka shiga shagon. Arfat ta ce, "Najib, ga ta nan, ita ce zaka ɗauki measurement ɗinta." Najib ya ce, "Abdulrahman." Arfat cikin ranta ta ce, "Oh, ashe sunan shi Abdulrahman." Abdulrahman ya ce, "Ya ne guys, how far?" Sai da Najib ya auna baby sannan ya ɗauko leda da ɗinkuna suke ciki. Abdulrahman ya ce, "No, ka bari zan ɗaukar mata." Arfat ta yi murmushi tana kallon shi, da mo take jin ba ta son ta rabu da shi. Har mota ya raka su, ta amshi ledar ta saka a backseat. Baby ta ce, "Bye uncle." Abdulrahman ya ce, "Bye baby." Arfat ta ce, "Thanks so much, nagode." Abdulrahman ya ce, "You are welcome." Ji take ba ta son rabuwa da shi, amma ba ta da wani zaɓi da ya wuce shi. Ta danna wa motar ta key, ta nausa ta cikin kwalta. Tana driving a nutse tana murmushi yayin da take tuno fuskarsa, yadda yake magana da kuma murmushinsa, tafiyarsa, motsinsa, komai a dangane da shi burge ta yake. Arfat ta faɗa akan kujera tana faɗin, "Wash." Ummi ta ce, "Ina kuka tsaya?" Arfat ta ce, "Lokacin da muka je baya nan, kuma ya bar wayar shi a shagon, sai da muka jira ya dawo." Ummi ta ce, "You should have called and let me know. Hankali na ya soma tashi, ina tunanin in kira wayarki." Arfat ta murmushi tana faɗin, "Insha Allah next time zan kira." Ummi ta zuba mata idanu kamar mai nazari. Ummi ta ce, "Angel, you look happy, kina ta murmushi, da alama kina cikin farin ciki." Arfat ta miƙe tare da juyi while tana faɗin, "Insha Allah daga yau kin ci gaba da ganin murmushi na kenan." Ta wuce saman bene, sai da ta watsa ruwa sannan ta kwanta akan gado ta yi lamuwa tana tuno fuskarta yayin da murmushi yake subuce mata. Ko me yake yi a wannan lokacin? Tana hasashe ne a wani yanayi ta rufe fuskarta tana mai jin kunyar kanta. Sultan ne yayi knocking tare da salam. Ta yi firgigi tare da amsa sallamar da yayi. Ya shigo ya dube ta da mamaki, ta murtuke fuska tana faɗin, "What? Me ya faru kike ta murmushi?" "Nothing, I'm happy because I deserve to be happy." Sultan ya taɓe baki sannan ya ce, "Did I say you did not deserve to be happy? You are what?" Ummi ta ce, "Ki sauko ki ci abinci." Arfat ta koma ta kwanta akan gadon tana faɗin, "Ka ce mata na ƙoshi." "Ki tashi ki je ki faɗa mata Da kanki don maido ni za ta yi. Don haka sai kin taho, zan ce mata kin ce kina zuwa, that is it. Arfat ta duro daga saman gadon ta bi bayan shi. A falo ta tarar da Ummi. Arfat ta ce, "I'm full." Ummi ta dube ta da mamaki ta ce, "Amma baby ta ce tun da kuka fita ba ku ci komai ba." Arfat ta ce, "Yeah, but I'm full." "You did not eat anything and you are full. What does that supposed to mean?" Ummi ta ce, "Stop wasting my time. Ki ɓace min daga gani, ki zuba abinci ki ci." Arfat ta wuce dining table ta yi serving sakwara da miya wacce ta ji busasshen kifi, ta soma ci tana lumshe idanu yayin da take tuno fuskar shi. She is wondering me ya ci. She is busy enjoying the food. Tana ɗagowa ta ci karo da su tsaye a kanta suna kallon ta, fuskokin su ɗauke da mamaki. They are totally speechless. Ta ce, "What?" Nabila ta ce, "But Angel, you hate sakwara." Sultan ya ce, "Tun da na tashi na san baki cin sakwara, kika ce da ki ci sakwara gwara ki kwanta da yunwa." Ummi ta ce, "I'm totally speechless." Arfat ta murmushi tana faɗin, "In dai sakwara ce, daga yau ta koma one of my favorite food. Daga yau zan rinka cin sakwara." Sultan ya ce, "Da gaske? Anya baki bugu aka ba kuwa?" Arfat ta harare shi, "Ciki na ne and now I decide zan rinka ci, shine har zaka ce min na bugu aka su buge kai manya." Ummi ta ce, "Shi kuma shinkafa da na dafa miki sai in yi da shi." Arfat ta ce, "Ummi, sai a yi sadaka da shi, sadaka maganin bala'i." Ummi ta juya ta koma falo, fuskar ta ɗauke da mamaki. Nabila ta ce, "Angel, you are wise." Sultan ya ce, "Gwara ki faɗa mata gaskiya, waido." Arfat ta ɗage kafaɗa tana faɗin, "Ba wado ba, komai zaka ce ba zan biye maka ba, domin a yau ina cikin farin ciki. I'm happy and I will not let you ruin that." Sultan ya taɓe baki ya wuce balcony. Nabila ta koma falo wajen su Ummi. Baby har ta yi bacci. Kira ne ya shigo wayarta, ta yi firgigi tana imagine a ce shine ya kira ta. Ta taɓe baki ganin Anta Asha ce, ita da kanta ta baiwa kanta dariya. Ina ya samu lambar ta da har zai kira ta? Ta yi picking, "Wa alaikum salam, eh mun amso, kuma ya ɗauki measurement ɗin nata ya sai da muka jira ya dawo. No, ba ta yi bacci ba. Alright, sure, welcome. Tuba nake." Ta ajiye wayar akan bedside drawer ta wuce falo, ta kunna waƙar soyayya tana sauraro, tana tuna fuskarsa tana murmushi. Throughout the rest of the day ta bata shine wajen tunaninta me yake yi a waɗannan lokutan. Washe gari tana farkawa daga bacci shine abu na farko da ya fara faɗo mata a rai. Ji ta yi shi kaɗai take son ta gani. Idan ta gan shi baki ɗaya damuwar ta ɓacewa take yi, sai zallar farin ciki. Suna breakfast ta yi zuru tana juya spoon. Abba ya ce, "Arfat, me yake faruwa da ke ne?" Ta yi firgigi ta ce, "Babu komai, Abba." Abba ya ce, "Are you sure ba wancan damuwar ba ce?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a." "Kin gama exam, wani gift kike so?" Arfat cikin ranta ta ce, "Abdulrahman," amma a zahiri sai ta ce, "I'm not sure." Sultan ne ya ce, "Angel, ke da kika ce kullum zaki rinka farin ciki, amma yau you look different. Tun yanzu Arfat you are white." Arfat ta taso mishi tana faɗin, "Sultan, ka fita daga harkata. Abba, ka raba ni da wannan yaron." Sultan ya ce, "Waye yaron? Dududu shekaru 2 fa kika bani." Abba ya ce, "Kai Sultan, ka daina takular mamana. Ke kuwa Arfat, ba zan raba ki da shi ba, ba zan raba zumunci ba, amma na ce ya daina bata miki rai." A tare suka yi dariya. Nabila ta ce, "Abba, jiya ta ci takwara har da miya, da tana ci Abba har da lumshe idanu take wai daɗi." Abba ya ware idanu yana faɗin, "Are you serious?" Nabila ta ce, "Yeah." Sultan ya ce, "I'm telling you she is white." Abba ya mai da kallon shi akan ta ya ce, "Wai haka ne?" Arfat ta ce, "Daga na yanke shawarar zan rinka ci shine suke fassara ni." Abba ya ce, "I'm surprised. Anyway, finish off your food. We will talk about it later." Bayan sun gama ta tattara abubuwan da aka bata ta wuce da shi kicin, ta wanke su, ta gyara kicin, ta fito ta tarar da Ummi a falo. Ta ce, "Abba fa?" Ummi ta ce, "Ya fita." Arfat ta juya ta soma taka steps. Ummi ta ce, "Arfat." Arfat ta tsaya cak tare da juyowa ta ce, "Na'am." Ummi ta ce, "About your eating sakwara. Are you sure nothing is wrong?" Arfat ta ce, "No, nothing is wrong." Ummi ta ce, "About your medicine." Arfat ta shiru tana raba idanu. Ummi ta ce, "I guess baki yi amfani da shi ba, sai ki wuce ki je ki yanzu." Arfat ta juya ta wuce sama, ta zauna a balcony ta yi tagumi tana tunanin yadda za a yi ta koma wajen ko za ta sake ganin shi. Dabara ce ta zo mata, sai kuma ta turo baki ta ce, "Ummi ba za ta bari ba. Ina jiran dogon sharhi domin ci gaba da samun sa." Arfat ta yi shiru tana tunanin mafita. Dialing lambar Abba ta yi, "Salamu alaikum." Daga ɗaya ɓangaren Abba ya ce, "Wa alaiki salam." Ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta fara. Jin shiru Abba ya ce, "Hello, kina ji?" Ta ce, "Abba, about leshin da ka siya min wanda Ummi ta ce dole sai na yi mishi riga da zani. Eh, ina so ne in kai wa mai ɗinkin anti ne ya yi min express in amso a yau. Ban iya barin shi a can. Expensive." "Alright, amma ki tabbata riga da zane kika yi. Otherwise Ummi will scold me." A tare suka yi dariya. Ya ce, "Sai kin dawo, ki kula banda gudu. And about your car key, Lamido ya bani shi, yana a bedroom ɗina." Lamido wanda ya ɗauko ki daga asibiti. "I was carried away, na manta da yake da sauran motocin nake amfani. Idan ka dawo sai in amsa. Alright, bye bye." Cikin ta soma taka rawa, fuskar ta ɗauke da murmushi tana hasashen yadda za ta gan shi. Cikin mintuna kaɗan ta gama shiri, ta zura dogon hijabin ta har ƙasa, ta sako ƙasa. Ummi ta dube ta da mamaki ta ce, "Ina zaki je?" Arfat ta ce, "Ɗinkin leshi na zan kai wa telan anti ya yi min. Na yi wa Abba magana." Ummi ta ce, "Ita kuma Rumaisa fa? Naga ita take yi miki ɗinki." Arfat ta ce, "Idan na je za ta yi min Yawo da hankali ne, kuma ba zan bar shi a can ba. It is expensive. Ummi kallanta take da mamaki ta ce, "Expensive ko kuma kina son ne ki ba da a miki bubu kamar yadda kika ce ba?" Arfat ta ce, "It is not that." Ummi ta ce, "Anyway, you can go. Idan kika je kika yi abin da kike so, ina zaune zaki same shi in ci miki mutunci. Allah ya kiyaye hanya." Arfat ta ce, "Amin." Tun akan hanya tana driving tana fatan idan ta je kada ta samu telan saboda ta samu lokacin kallon Abdulrahman. Tana shawo titin ta baza idanu tana fatan hango shi, sai dai har ta yi fakin bata gan shi ba. Inda suke ajiya wayan babu kowa. Ta turo baki tana fatan kada ta samu Najib. Ta ɗauki ledarta ta kutsa kai cikin katon shagon da salam akan lips ɗinta ta ce, "Najib ba?" Najib ya ce, "Barka da zuwa, Hajiya Arfat." Ta ce, "Dama ɗinki na ne na kawo, amma express nake so, zan tsaya ka gama in tafi da shi. Kada ka damu, zan biya ko nawa ne." Najib ya ce, "Okay." Arfat ta miƙa mishi ledar da ke hannunta ta ce, "Here you go, ka saka min digit ɗinka, zan tura maka style ɗin da zaka yi min ta WhatsApp." Najib ya amsa ya saka number ta sannan ya mata saving. "About the measurement," Arfat ta ce, "zan haɗa maka da shi, riga da zani ne. And please take your time, ka yi min ɗinkin yayi kyau, zan jira a mota ne. Idan ka gama sai ka yi min magana. Here is my car, black jeep ɗin can. About the payment, ba ni da cash, sai dai in yi maka transfer, sai ka tura min account number." Najib ya ce, "Sure." Arfat ta fita tana tafiya tana kallon waje tana fatan ta gan shi. Ta buɗe motar ta shiga ta zuba wajen idanu, sai da ta jima sannan ta yi sending wa Najib style ɗin da measurement ɗin. Ta jima sosai a wajen amma babu Abdulrahman, babu alamarsa. Ganin Najib ya kusa gama ɗinkin kuma ya bata da dalilin ƙara dawowa. Ta murzaki ta danna motar akan titi ta ɗauki hanyar gida. Ta yi fakin motar a parking space ta fito ta wuce ciki ta yi salam ta ji shiru. Ta kutsa kai ciki inda ta tadda babu kowa. Ta kutsa kai kicin ma ta samu Ummi. Ummi ta dube ta da mamaki tana faɗin, "Ina ɗinkin?" Arfat ta ce, "Tomorrow." Ummi ta taɓe baki ta ce, "Idan ma bubun kika saka aka yi miki kike ɓoye, zaki haɗu da ni. You will see the other side of me." Arfat ta ce, "Ba haka ba ne." Ta juya ta haye sama ta faɗa akan gado ta yi lamo tana jin babu daɗi da bata gan shi ba. She is wondering where he is and what he is doing. Throughout the rest of the day ta yi ne kamar mara lafiya. Washe gari wajen ƙarfe 10 Ummi ta tasa ta a gaba tana faɗin, "Ki tashi ki je ki amso ɗinkin." Arfat ta ce, "Da sai dai an jima zan je." Ummi ta yi mata wani irin mugun kallo ta ce, "Ni kuma yanzu na ce ki je ki amso." Sai da Arfat ta tura baki sannan ta miƙe ta wuce sama. Jim kaɗan ta sauko tana sanye Arabian gown purple, ta yi rolling mayafinta ta janyo shi ta rufe daga bakinta zuwa saman hancinta. Tana driving tana fatan idan ta je ta gan shi, amma wayan ta hango wajen babu shi, babu alamar. Wucewa ta yi da motar ta zagayo amma still baya nan. Sai da ta yi zagaye sau uku sannan ta yi fakin motar ta ɗora kanta akan stiyarin, fuskar ta ɗauke da damuwa. Cikin ranta ta ce, "I'm love with you, Abraham. Where are you? Where are you doing? Na roƙe ka ka zo gare ni." Wani abu ne ya faɗo mata a rai, ta ware idanu ta ce, "No bani, what idan suka cutar da ni? Ko da yake ba soyayya muke ba, I'm just crushing one side love and they have nothing to do with it." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Su Ne Suka Jawo Mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade